Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood, haka zalika tsohuwar jarumar masana'antar Bollywood, ƙwarai da gaske yau tana cike da farin ciki, wanda kuma farin cikin ma ba zai misaltu ba. Duba da cewa yau ne take birthday, lalle babu shakka wannan farin ciki da murna baya misaltuwa a fuskar wannan jaruma ta Bollywood, wato Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau jaruma ce wacce take dama da nuna irin abubuwa na shauƙi na rayuwa. Haka zalika idan abun farin ciki ya same ta, takan nuna wa duniya domin kowa ya gani, koda da masoyanta su taya ta da farin ciki. Haka zalika ko da maƙiyinta ne ma ka jawo shi a cikin zuciyarka. Lalle babu shakka wannan karan ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda take birthday nata, haka zalika ta samu ɗaɗɗauka wanda ta tuttura wa mutane kuma ta tuttura a cikin social media domin kowa ya taya ta farin cikin ranar zagayowar haihuwar tata. Ko da kuwa maƙiyinta ne kai, amma dai ta san ita ta yi ne domin Allah, kuma haka zalika ta yi ne domin cikar shekarar nata wannan lokaci. Lallai babu shakka wannan jaruma yau tana bayyane da farin ciki a cikin fuskarta har kuma da zuci, tunda dai an san cewa duk abin da zai sa ka fito ka yi mai biki, to a zucin ma akwai farin cikinsa a ciki. To shi ne ya sa masoyanta ɗaukaki waɗanda suke son suna ƙaunarta suka halarci zuwa wajen wannan birthday nata waɗanda ta gayyata. Lalle babu shakka kuma an yi farin ciki, haka zalika an yi abubuwa waɗanda za su ba mutane mamaki. Duba da cewa dama jaruma ce ba ƙaramar jaruma ba, wanda jarumtar ta ma ta kai ta kawo ba iya nan ƙasa Najeriya take gwaranta kan nata ba. Tana iya jarumtarta ne har a ƙasar Indiya, yayin da yanzu hakan ma ake ganin cewa kamar jarumar 'yan Indiya sun ƙwace ta, ta koma jarumar ƙasar Indiya, duba da cewa ta yi fim da 'yan Indiya kuma har ana sa ran za ta sake yin wani. To wannan ne ya bata damar ƙara samun masoya, duba da cewa dama su 'yan Najeriya su ma nan gwanayen kallon fim ɗin Indiya ne. Balle ma mu nan arewa yanzu haka da aka samu ci gaba ake yin fassarorin fina-finan, wanda har ta kai ta kawo ita kanta Rahama Sadau ɗin fim ɗin da ta fito a ciki aka ƙara masu fassara ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa sun fassara fim ɗin nata. Lalle babu shakka wannan ya ƙara bata damar ƙara samun masoya dandazo a cikin ƙasa ta Najeriya, yayin da ɓangaren arewacin Najeriya ɗin ma za ga an fi nuna ƙaunarta. Haka zalika yau wannan ranar birthday ta dama ta bayyana wa duniya cewa tana birthday ba daga ita ba, har da ɗaukakin mutanen duniya domin su ma su samu farin ciki a cikin zuciyarsu na ganin cewa babban masoyiyarsu wacce kuma suke alfahari da ita, haka zalika wacce take kishin ƙasarta kuma take kishin masoyan nata, tana farin cikin ya zuwa shekarunta wannan lokaci. Lalle babu shakka ya kamata a ce duk masoyanta sun fito sun yi taron gangami wajen ganin cewa su ma sun taya ta wannan farin ciki na zagayowar ranar haihuwar tata, wato jaruma Rahama Sadau. Duk da cewa akwai masu zagin jaruma Rahama Sadau, haka zalika ba za a rasa masu yabanta ba. Duk yadda mutum kaga ya cika yawan maƙiya, haka zalika za ka same shi da masoya. Duk mutumin da kaga yana da maƙiya, to babu shakka ya kai ya yi su ne, ko kuma mu ce ya ɗaukaka ne, ya zama wani wanda duk kaga ba a yi mai hasada ko kuma ba a cewa ana ƙinsa, to lallai babu shakka babu wanda ya san shi, ballantana ma har ya ji ƙiyayyarsa. Haka zalika duk wanda ka ji ana son sa, to babu shakka ya kai a so shi ne. Duk wanda ka ji labarinsa ya waɗe ko ina akan soyayya ko akan ƙiyayya, to fa ɗaukaka ce. Sai dai kuma akwai irin wacce mutum baya so, sai dai kuma shi Allah Subhanahu wata'ala yakan jarraba mutum ko ta wanne ɓangare. Haka zalika yakan iya baka ɗaukakar wacce zaka iya da ita da ma wacce ba za ka iya da ita ba. To mu dai fatan mu a nan Allah ka sa mu dace. Haka zalika ko me Allah Subhanahu wata'ala zai ba mu, Allah ka sa ya ba mu wanda za mu iya da shi. Haka zalika zuciyoyinmu ba za su gafala a ciki ba. Yau ne dai ranar happy birthday ɗin wannan babbar jaruma ta masana'antar Kannywood, wato Rahama Sadau. Don bayyana farin cikin ku, ku yi mana comment da liking da irin abubuwan da suke cikin zuciyarku.